A cikin Bukhari kaɗai, inda za ka bibiyi kishin da Nana Aisha ta yi da sauran iyalansa kaɗai ya ishe ka gane cewa lalle a gidan manzon Allah an yi kishi, amma na halas. An yi kishi wanda yake mai tsafta, kishin da babu sabon Allah, babu zuwa gurin boka, babu zuwa gurin malam gobe da nisa, babu zuwa gurin malam mai gani har hanji, mai almajirai. A'a, wannan rabu da shi, boka ne. Ko da ya ɗaura rawani yana kiran kansa malami, ko ana ce masa malamin tsubbu, duk wanda ya ce wai yana da wani laƙani ko wata dabara da zai iya sa wani abu ya faru saboda wannan abin da ya yi, sunansa boka. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Wanda ya je gurin boka ko dan dabo, bokan ya faɗa masa yi wani abu, kai kuma ka je kai, to ka kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya je gurin boka amma bai yarda da abin da bokan ya faɗa ba, zuwansa kaɗai da ya in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai sa ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. In kuma ka yin sallar a kwana 40 ɗin kuma, a rubuta ka cikin tariku salati. In kuma kai, ba za a baka ladanta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Man ata kahinan lam tuqbal salatuhu 40 yawman", aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.